Akwai alamun cewa farashin litar man fetur wato Premium Motor Spirit na iya sake sauka a cikin kwanaki masu zuwa, inda 'yan kasuwa ke hasashen zai iya kaiwa kusan ₦1,000 a kowace lita. Wannan na zuwa ne bayan raguwar farashin da aka samu a ɓangaren kasuwar man fetur ta ƙasa a cikin makonni 2 da suka gabata. A 'yan kwanakin nan, kamfanin man fetur na ƙasa ya rage farashin man fetur zuwa ₦1,210 a kowace lita, kwanaki 2 kacal bayan ya rage farashin sayar da mai daga matatarsa zuwa ₦1,125 a kowace lita. Masana harkar man fetur sun danganta wannan ci gaba da raguwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya, wanda ya sauka zuwa kusan dala 73 a kowace ganga daga sama da dala 100, sakamakon sassaucin rikicin Gabas ta Tsakiya. Hukumar Kare Ƙasa da Kare Haƙƙin Masu Amfani ta kuma gargaɗi 'yan kasuwar man fetur da su guji cin zarafi da neman riba fiye da kima, yayin da masu amfani da man ke ci gaba da neman a rage farashin daidai da ragowar kasuwa. Da yake magana kan lamarin, sakataren yaɗa labarai na ƙasa ya ce idan farashin ɗanyen mai ya ci gaba da sauka, akwai yiwuwar farashin man fetur ya kai ₦1,000 a kowace lita ko ma ƙasa da haka, gwargwadon matsayin matatun mai da masu ajiyar mai. A ranar Litinin da ta gabata, ana sayar da man fetur tsakanin ₦1,210 zuwa ₦1,300 a kowace lita, yayin da farashin ɗanyen mai yake a dala 70 zuwa dala 72 kowace ganga. Daga birnin Kebbi, Nafisa Ibrahim, Skylight Media 101.